Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Menene ya faru?
Ai komai ma ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa?
Tashin hankali, masifa da bala'i.
Shi yasa kullum ake addu'a Allah ka raba mu da mugun ji mugun gani.
To ai ko wannan shine mugun ji mugun gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin al'amari ne?
Ka nutsu ka zauna, in ya so ka yi min bayanin abin da yake faruwa don Allah.
Yan ta'adda ne suke garkuwa da mutane, sannan kuma har da yi ma ɗaya daga cikin matan da suka kama fyaɗe, har da yin bidiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun shiga uku.
Mutanen nan ba su da imani.
Ba su da imani, ba su da tausayi wallahi. Bayan fyaɗe da suka yi ma baiwar Allah na, har da bidiyo suka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani irin tashin hankali ne haka? Yan ta'addan nan su yi garkuwa da mata, su musu fyaɗe, sannan su karɓi kuɗin fansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai yanzu har 'yan ta'adda za su iya yin garkuwa da mata, suna musu fyaɗe kuma suna bidiyo.
Shikenan, ta faru ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta faru kuwa ta ƙare wallahi. Najeriya ta lallace, muna cikin halaka.
Gaskiya wannan al'amarin ya yi muni da yawa. Ai abin ya lalace ne gaba ɗaya.
Gaskiya lamarin ya lalace gaba ɗaya, abin nasu kullum ci gaba yake yi, su yi garkuwa da mutane, su karɓi kuɗin fansa, sannan su yi ma wasu daga ciki fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma mutanen nan sun wulaƙanta mu ba kaɗan ba.
Gaskiya dai kan, saboda wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne a ce ɗan ta'adda yana yi ma mace fyaɗe kuma yana bidiyo duniya tana gani.
Wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haihuwa ba ta yi rana ba, kai tar Allah wata rai wallahi.
Ina fa haihuwa ta rana? Ai da haihuwan wa'innan 'yan ta'addan gwara haihuwan jaki, dan gaba ɗaya ba su da mutunci.
Mutanen banza, mutanen gobe.
In iska ba kuma in Allah da sai sun haɗu da bala'i da masifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka rinka irin wannan addu'ar?
A'a, ai wannan addu'a ce mai kyau akan ɗan ta'adda. Abinda suka yi ba mutane a duniya, in Allah da shi za a musu a lahira. Wuta ce makomar su, sai Allah ya jefa su a cikin wuta dumu-dumu, kuma har abadan abada ba za su fito ba.
Insha Allah.
Allah Ubangiji ya kawo mummunan gobara a dajin da suke, ko ina ya kama duk su mutu.
Da ma ya fi a daina wannan wahala.
Ha ba ai abin ne da haushi wallahi.
Rainin wayan ne yayi yawa.
Renin wayan ya yi yawa mana, su kama mutane su kai su daji su ce sai an ba da kuɗin fansa, ya ce ubansu ne ya nemi kuɗin.
Me yake damun ka ne? Baka da hankali ne? Me yasa kake son ka saka kanka akan abin da bai shafe ka ba?
Ya shafe ni mana, kuma ni ba tsoron su nake ji ba. Abin ne yayi yawa, tun kana kallo ana yi ma waɗansu, wata rana zai iya zuwa a yi mana haka ko kuma ya zo kanka in dai ba ɗau mataki ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Yaro, ka yi ƙoƙari, tunaninka yayi kyau.
To ai maganar gaskiya kenan, mugayen mutane kawai, kwanaki ya cewa suke sun tuba sun dina.
Allah gabara, wallahi duk ƙarya suke yi.
Ai ko dai ga alama nan ai ya tabbata tunda sun ci gaba da iskancin su.
Ba tabbas gare su ba, ba su da tausayi.
Yan wahala ba, kuma kullun a wahala suke, kullun suna cikin daji ba sa iya fitowa gari, kuma a haka za su gama rayuwar a wahale su je lahira kuma Allah ya babbaka su a wuta.
Insha Allah.
Insha Allah.
Tsakaninmu da mutanen nan sai dai Allah ya isa, da su da wanda suke goya musu baya suke wannan iskanci, kuma ba tsoron ku muke ji ba, duk abin da ya faru muka gani sai mun fito mun faɗa.
Kawai.
Ni wallahi babu abin da ya ɗaga mu hankali kamar irin fyaɗen da suke yi ma wata baiwar Allah kuma suka mata bidiyo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na farko dai baiwar Allah na kila uwar wani ce ko kuma matar wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wataƙila matar aure ce tana da yara, amma haka ba mutunci, ba tsoron Allah, ba imani, suna mata fyaɗe, suna dukanta, kuma suka mata bidiyo kuma suka sake a duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ya isan mu da shugabannin da suke da daman ɗaukan mataki akan wannan lamarin kuma ba su ɗauka ba.
Inda tsiyar take kenan.
Mutanen banza, mutanen wofi.
Duk wanda yake da haɗi da wannan zaluncin kidnappers ɗin da ake yi a arewa ake cutan mu, Allah ya sa ka da ya kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa ya mummunan ƙarshe, Allah ya sa wuta ita ce makomarsa.
Amin ya Allah.
Su kuma wa'annan 'yan banzan fulanin dajin masu ɓata mu sauran 'yan uwansu fulani suna, kuma Allah ya kawar da ku, Allah ya sa ku yi mummunan ƙarshe, kuma Allah da kuma wuta ita ce makomar ku.
Insha Allah.
Allah ya mana tsari da mugayen mutanen nan, Allah ya mana katangan ƙarfe da ku mugaye azzalumai kawai waɗanda ba su da tausayi. Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Wa'annan mutane yaudaran mu suke yi. Ba ku gane ba ne.
Matsalar sanyi wato infection. Mene ke gata?
Matsalar toilet infection matsala ce ta gama gari gaskiya, musamman ana ɗauka shi a cikin banɗaki da kuma wajen saduwa. To muna kira ga masu wannan matsalar da su ji tsoron Allah, kuma da mace kishiya da kishiya suna kawo wannan matsalar. Sai ta yi kishiya tana da wannan matsalar. To tana da wannan matsalar, tana jin kunyar ta faɗi tana da wannan matsalar. Kuma idan aka zo kuma shan maganin shi, to sai kuma ta dinga jin kunya ta faɗi tana da wannan matsalar. To dole kuma shi in ana so a samu warwarewar matsalar, da mace da namiji sai sun sha wannan maganin.
Su duka ya kamata a ce ko da sun je asibiti sun tabbatar da akwai wannan cutar. To me ya kamata? Na farko a ɗora su akan magani su duka. Idan aka ɗora su akai, insha Allah sun samu mafita. Amma musamman aka sha ɗaya ya sha ɗaya ya sha, ina cutar tana nan. Tunda idan mijin suna da ita, idan ya je wurin waccan gobe za a iya ɗauka. Kuma ban ɗaki haka na makarantu da sauran na kasuwa duk ana ɗauka wannan cutar.
Haka ne.
To amma kuma yanzu mutane ba su ganewa tana da alaƙa da shaidanu ne.
Eh.
Saboda abin da ke faruwa, za a ga wani ya iya maganin sai baka, sai ka sha. Kana sha wallahi baka warkewa, sai ka ji wani ya ce ya iya magani kuma na je na sha wallahi ban warke ba. To dole sai in shaiɗan ya kawo cutar sai an fara kore shaidani.
Na'am.
Idan aka kore shi in su insha Allah in su ta sai tafi da abinsa, kai kuma sai ka yi rigakafi saboda gaba.
To kana ganin kenan shaiɗanu ma suna iya kawo wannan cutar?
Ai musamman ma shaiɗan yanzu duka irin cutukan yanzu irin su kamar abin da ya shafi hawan jini, suga, su kilan nan duk suna da alaƙa da shaidani. Musamman sanyi ke causing ɗin wannan matsalar. To da sanyi kuma ya causing matsalar sai ka gafala, sai shaiɗan ya shiga jikinka sai ta yi corona.